Allah ta malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Juma'a, 2 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
To, kamar yadda bayani ya gabata, wannan sura tana koya wa mutane, Suratul Nahl tana koya wa mutane cewa hikimar Allah da ƙudurar shi fa cikakku ne, kuma cewa duk abin da ya halitta cikin sammai da ƙasa, wato ya yi shi ne domin insan, domin ɗan adam. Bayan Allah ya gaya mana ni'imomi da ya mana na halitta sammai da ƙasa, na har muka zo kan teku da sauransu, shine yau Allah ke tambaya: afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afaman yakhluqu wa huwa Allah. Shin wanda ya kasance ya khluqu, yana halitta, yana daidai da man la yakhluq, wanda yake bai halitta komai? Wa huwa al-asnam, wato gumakan ku, haisu tashrikuna ma'ahu fil ibada, yanda kuma su mushrikai lokacin jahiliya suke bautawa alhali ko ba sa halitta komai. Afala tadhakkarun, shin ba kwa tunato da wannan abun? Fatu'min hadha, fatu'minu, ku yi imani. Wannan aya ta nuna kenan ba mai halitta. Da sun kasance wai gumakan suna halitta, da mutum na da hujja wurin Allah. Amma ya nuna kenan ba mai halitta sai Allah. Kamar Allah gaya mana a cikin Suratul An'am: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Duk wani abu da ka sani ko kanka zai iya tunani, shai duk menene, Allah ya halitta shi. Sannan kuma babu wani Allah wanda ya halitta, ko babu wani abu wanda ya halitta wani abu ko misƙala zarra, banda shi Ubangijin da ya halicce ka. Abinda ɗan adam kawai ke yi, sarrafawa yake yi daga wani nau'i na energy, na kuwa, zuwa wani nau'i, ko daga wani abu zuwa wani abu, sarrafawa yake yi. Amma ba mai iya halitta misƙala zarra ko atom ɗaya, mutum ɗan adam baya iya yi, sai dai sarrafa shi. Shin wanda bai halitta za ka bautawa, ka yi haɗa shi a wurin ibada da wanda yake shi ke halittawa? Wannan ya nuna kenan masu imanin cewa akwai wani na iya halitta wani abu tare da Allah, to wannan shirki ne, babban shirki wanda yake Allah baya gafarta shi. Ba mai iya halitta komai sai Ubangijin da ya halicce mu. Kuma yana daga cikin ni'ima ma ya yi mu, ya ba mu hankali, kuma ya ba mu ƙarfin ikon bin shi da fahimtar shi. Yana daga cikin ƙudurar Allah. Ashe masu bin bokaye, masu bin aljannu, masu bin wasu abubuwa domin su samu musu wani abu da suke tsammani suna bayarwa, to wayannan shirki ne babba. Wannan kuma shirkin rububiyya ne. Mutanen ba musu a shirki a rububiyya, abinda suke musu a uluhiyya. Sun san cewa ba mai halitta, ba wanda ya halitta sammai da ƙasa sai Allah, sun sani. Abinda kawai suke cewa, shin wa wurin bauta ba mu da ikon mu ɗauki wa'yansu su zama muna masu iso zuwa ga Allah? Shine bambanci. Amma yau an kai ga yau musulmi ne yake tsammani akwai wani mai halitta wani abu banda Allah. Har ma cikin littattafanmu Wani cikin masu tafsiri yana cewa wai akwai inda mutum zai wai akwai mutane Allah ya ba su ƙarfin da in sun shuka abu yanzu nan yanzu nan ɗan icce ya fito ya a fara ci yanzu. To wai halitta shi wannan? Yana nufin mutane suna da ƙudura na halitta. Wannan kafirci ne, bai kamata wani yadda da shi ba. Allah ya mu. Wa in ta'uddu ni'matallah.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
To wa in ta'uddu ni'matallah, in kuka kididdiye wato ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba ku iya kare kididdiye su, yani tadbatuha, ba ku iya sanin ko nawa ne, fadlan an tutiqu shukraha, ba ku iya sanin ni'imomin Allah da ya maka, balle ma ka ce ko ce ni'ima Allah zan gode maka, to ba ka iya sanin ko nawa ne, domin duk wani abu naka gaba ɗaya, kai har mutuwa ma wata ni'ima ce, domin wani lokaci zai zo mutuwa ma ya fi maka akan zama kan doron ƙasa, in lokacin da Allah ke fitinan mutane, lokacin da mai hankali ma ya da'u halima hayaran, mai hankali ma ya zama ya gushe bai da basira, ya kasance mafi alherin ku suna addu'a ba ansawa, duniya ta birkice ta hargitse ta, to ko mutuwa lokaci ma za ta zama rahama. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To wannan ni'imomin Allah da ya gaya mana ga sunan ni'ima iri-iri, in kun ƙididdiye su ba za ku iya sanin ko nawa ba ne, la tuhsuha, ba za ku iya sanin ko nawa ne ba. To lalle inna Allah la ghafurun, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, rahimun, mai yawan jin kai, haisu yun'im alaikum, inda ya muku ni'ima ma taqsirukum, duk da kuma kun gaza a wurin ibadar shi wa isyanihi, wani lokaci ma kuna saba mishi, walam yaqta'aha aidan bihima, bai yanke muku wannan ni'ima ba, ko da yake kun gaza kuma ko da yake kuna saba mishi ma wani lokaci, Allah bai yanke wannan ni'ima ba, tsammanin cewa za ku tuba. Allah yana sabur, Allah mai hankuri ne, wal ghafur kuma mai yawan gafara, mai rahim mai yawan jinƙai. Saboda haka bai halatta mumuni ya yanke ƙauna daga cewa Allah zai iya gafarta mai duk abin da ya faru daga gare shi, domin Allah ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jinƙai. Kuma wannan ni'ima mai ta gode wa ni'ima Allah. Allah ya nuna mana wala in shakartum la azidannakum, in kun gode wa ni'imar da na muku to lalle zan ƙara muku, wala in kafartum fa inna azabi la shadid. Amma in kun kafirta shine ku ki gode wa Allah, sannan kuma ku ci gaba da saba ma Allah, to ku san azaba Allah mai radadi ne, ran da zai kama mu da ita ba za mu iya kukuta ba. Allah shirya da mu.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lamu ma tusirrun, kuma haka nan Allah yana nan wa bayyana fima yati. To a cikin abin da zai zo Allah ya bayanin ihatata ilmi, cewa ya kewaye ilmin shi ta'ala maɗaukaki bi jami'il ashiya, ilmin Allah ya kewaye da dukkan komai. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilmin Allah kewaye da komai. Saboda haka Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linuna. Allah yana sane da abun nan da kuke ɓoyewa a zukatanku ko kuwa kuke ɓoyewa gaban idanun mutane, wa ma tu'linun, da abun da kuma kuke yaɗa shi kowa na gani. Duk abun da kai a ɓoye a waje Allah na sane da shi. Haka nan duk abun da kuka taru ka yi asirce Allah na sane da shi, kuma duk abun da kuka yi kuka taru kuka yi shi a bayyane Allah na sane da shi. Wato ba wani abu da zaka yi wanda Allah bai sani ba. Ashe in ubangijin da kake bautawa shine siffar shi ya san komai, to ka sa ikhlas, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi, domin ba yadda za ka ɓoye mishi. Tunani ma zai zo maka, sai dai kuma Allah bai kama mu da abin da muka yi tunani, sai abin da muka furta muka aikata. Yana gafarta wa mutane wanda suka yi mugun tunani. Wallazina yad'una min dunihi.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
To wallazina yad'una kuma ko wallazina tad'una, wannan wayanda suke kira ko wanda kuke kira min dunihi, wato baicin shi Allah, bitta'i wa quri'a bil ba'i ay tad'unahum lita'budu, wannan da kuke kira, kira fa na ibada, ba wai diya ta kira yaron ta ba, ko mutum ya kira mijin shi, ko mutum ya kira abokan shi. A'a, kira na ibada, kira na neman ighatha, neman ceto, kira na neman kusanta, kira na addu'a. Wayannan da kuke kira min dunillahi, baicin Allah, min al'ala, na wayannan allolin da kuke kira, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, ba sa halitta komai, bal su ne ma aka halitta. Yusawwirunahum min al-hijarati wa ghayriha, domin suna halitta su daga duwatsu da wasu abubuwa, kuma su zo mutum ya halitta Allah shi kuma yana kira. Ko da yake in ka an tambaye su, kamar yanzu Indiya, ka tambaye su wayannan gumakan da kuke bauta, wai shin gumakan kuke bauta? Su ce a'a, ruhin da ke bayan maganan gumaka, shi gunkin kawai mun yi shi ne don ya nuna muna ruhin. Ashe nan wanda ya bauta wa ruhin abu, ba sai ainihin ajsam ba, ba jikunan abubuwa ba, shi ma mushriki ne. Kuma wannan abun nan da kake bautawa, shi ma halittar shi aka yi. Wannan kuma ya nuna tunda Allah ya ce wallazina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an, wayannan da kuke kira baicin Allah ba su halitta komai. Wannan aya ta ƙara tabbatar da ba mai halitta wani abu sai Allah. Kana son kuɗi, wai ka kawo boka ya maka riyal ko ya maka naira ko ya maka dola, ba zai iya ba, sai dai ya maka siddabaru ya cuce kai wa sai ya ka tafi ka gane, a me yasa ban gani. Amma ba mai iya halitta kuɗi, ba mai iya halitta wani abu, ba mai iya kawo maka abin da Allah bai halitta ba, babu shi. Ba mai iya halitta gaba ɗaya, ba wani waliyi ko mala'iki ko wani abu da zai iya halitta sai Allah rabbul alamin. Sai imanin ka ya kai haka. Wa hum yukhlaqun, alhali su ma halitta su ake, mala'iku halitta su aka yi, annabawa halitta su aka yi, waliyan salihan mutane halitta su aka yi. To yaushe zaka je kana kiran su su yi maka me? Allah shirya da mu. Amwat.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce amwatun gairu ahya'in, ta'kid. Allah na ƙara tabbatar da cewa wa'annan da kuke kira baicin Allah matattu ne. Ko da suna da rai yanzu, mutuwa za su yi. Innaka mayyitun wa innahum, in annabi ma an ce zai mutu, balle sauransu. Kowa mutuwa zai yi, ko da yana da rai mutuwa zai yi. Duk wanda kake gani a ƙasan, kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda kake gani abu mutuwa zai yi. Komai da kake gani a duniyar nan siya komai dogon gini, wata rana Allah zai ruguza shi, ba abin da zai rage, sai Allah ya halaka shi. To shin sai ka kira mutane matattu, ghairu ahya'in, ba su ba masu rai ba? Domin amwat mutace, amma ghairu ahya ta'kid, ba su da rai. Wa ma yash'uruna, kuma ba sani ba, alihatukum, wayannan allolin da kuke kiran su ba sani ba, ayyana wani lokaci ne yub'athun, ran da za a tada su ranar tashin kiyama. Ba san ranar ma da za a tada su ba, suna can kwance fil barzakh. In wanda ake azabtawa yana nan cikin azabar shi, in wanda yake cikin na'im yana cikin na'imin shi, in wanda kuma kamar ɗauke wuta, don wasu mutane haka ne. Man ba'athana min marqadina, wani tashin kiyama wani zai tsammani bacci yake kawai an tada shi. To ba san ran da za a tada ba. Kuma cikin sammai ba wani mala'iki da ya san ran da Allah zai busa ƙaho na duniya ta tashi, wato ta mutu ta halaka, sannan kuma busa ƙaho na biyu wanda duniya kowa da kowa mai rai zai tashi, ba wanda ya sani. Wannan ilimin na hannun Allah har yanzu. Abu mamaki, cikin Bible ɗin nan ma da muke zuwa, the hour knows no man. Suna tambayan Jesus ne a cike cewa shi ma bai san ran da tashin kiyama za ka kasance ba. Kun ga wanne, eh? Who knows? No, the angels. Only my Father at heaven. Cikin Bible cewa ba wanda ya san ranar tashin kiyama, shi bai sani ba, mala'iku ba sani ba, wanda suka kanin shi ne rabbin shi. In ka ji ya ce Father ana yana nufin rabbi, ne Rabb. Domin ya ce an i'budullaha rabbi wa rabbukum, Ku bauta wa Allah Ubangiji na da Ubangijinku. Yana nan rubuce cikin ma Bible cewa ba wanda ya san ranar tashin kiyama sai Allah da ke cikin sama. Subhanallah. Amma yau wani yana tsammani akwai wani gaibu, wani ya sani, gobe da nisa. Mutane an karkatar da su, an karkatar da su daga tauhidi, ba san kuma shine lubbin ibada ba. Wannan kira nan lubbin ibada. An mai da mutane suna kiran wa'yansu ma wa'yanda ba wanda ya san masirinsu. Allah shirya da mu. Yub'athuna ma al-khalq fil ba'th, ba san lokacin da za ta da su ba da talikai. Fi kayfa ya'buna, ya za a yi su bauta musu idan iz la yakunu ilahan illa al-khaliq al-hayy al-alim al-ghaib, domin ba mai iya zama ilah sai wanda ya zama shine khaliq, mai halitta, alhayy kuma yana da rai, wanda ke mutuwa ba yadda za a yi ya zama mamaci, al'alim al-ghaib wanda kuma ya san, al'alimu bil ghaib wanda ya san ghaib. To kun ga wayannan sifofin, ma al'asaf a cikin musulmi ma akwai masu samu wa'yansu su ce mutum khaliq ne yana halitta, ko su ce wane bai mutuwa. Eh, an ce an abin nan, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah, kada ku yi zaton shahidai wanda aka kashe su, aka kashe su nan, kisan nan, mutuwan nan shine haƙiƙa. Bal ahya'un, wannan kuma an koma majaz, domin ba sa ci, ba sa sha, ba sa magana da mu, ba sa komai. Wato kakwai tsammanin matattu ne irin matattun sauran mutane. Bal ahya, suna da wani irin rai da Allah ke ciyar da su inda yake. Amma ba ana nufin suna nan da rai suna magana da mutane, kana da buƙata su kawo maka, su yi maka wani abu. Kalla, bai yiwa. Allah shirya da mu. Saboda haka wayannan sifofi, wal alim bil ghaib, zaka ga wani kuma yana musu, a akwai wanda ya san gaibu, akwai wanda ya san gaibu. In abu ilimi ya fita daga Ubangiji ya koma wurin Jibril, to wannan ba gaibu ba ne, domin Jibril ya sani. In Jibril kuma ya kai wurin wanda aka aike shi, domin shine mala'ikin sako, a messenger, ya kai wurin da yake, ba gaibu ba ne, ya zama an gaya ma wani. Al-ghaib shine ba wanda ya sani sai Allah shi kaɗai, abin da ke rai ke cikin nafsin Allah. Kuma abubuwa shawahid sun nuna ba wanda zai tsammanin abubuwa da suke faruwa za su faru haka, babu wanda zo akan shi, amma gashi nan sai warwarewa suke yi. Allah shirya da mu. Ilahukum.
إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
To ilahukum, wannan ubangijin wanda ya cancanci a bauta mishi, almustahiqu lil ibada, shi wannan ubangijin naku ilahun wahid, Allah ne ko abun bautawa ne ɗaya, la nadhira lahu fi zatihi, bai da tamka wanda yake tamkar shi a zatin shi, wala sifati ko sifofin shi, wa huwa Allah ta'ala, shine Allah. Allah shi kaɗai ne, bai da mathil, bai da tamka, bai da wanda ya kama da shi, laysa kamithlihi shay'un. Fallazina la yu'minuna bil akhirati, amma wayannan da ba su imani da ranar tashin kiyama, ranar ƙarshe, qulubuhum munkira, zukatansu sun zama jahidatu lil wahdaniyya, suna ƙin yadda, suna musu da cewa Allah shi kaɗai ne. Wa hum mustakbirun, a kuma halin suna masu girma, takabbiruna anil imani bihi, wato girman kai ke hana mutane yadda da wahdaniyya. Domin in an ce ka sunkuya kai wa Allah sujada shi kaɗai, sai girman kai, kamar yadda samu Iblis aka ce wa Adam, tunda da umarnin Allah ne yake, girman kai ya hana shi. Wannan girman kai babu cuta a cikin da Allah ya rakkaba a cikin bani Adam da take halaka shi kamar ita. To girman kan nan ma ke hana mutane riƙe tauhidi. In kun lura ma ai duk rikici da ake yi, in dai maganan tauhidi ne, in kaga mutum biyu na rikicin tauhidi, to ɗaya yana da girman kai, yana jin tauhidin zai rage mai ko wani daraja, ko zai rage mai wani girma, ko za a rena shi, ko za a ce yaya kuma wani dai abu da ya haɗu da girman kai shi ke hana mutane bin tauhidi. Amma wanda bai da girman kai, da ya ji abu ya koma ga Allah, Allah kaɗai zai bautawa, nan tana zai sujada ya miƙa kanshi, la jarama.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين.
To, la jarama ma'ana haqqan, lalle haƙiƙanin gaskiya, anna Allah ya'lamu, Allah yana nan sane, ma yusirruna ma yu'linun, abin da suke asirtawa da abin da suke bayyanawa. Fa yujazihim bidhalika, kuma Allah zai ba su sakamakon abin da suke aikatawa. Innahu la yuhibbul mustakbirin, lalle shi fa Ubangiji bai son masu girman kai. Bi ma'ana annahu yu'atibuhum, ko yu'aqibuhum, ma'ana cewa Allah na musu uquba. Qala al ulama, malamai suna cewa kullu dhanbin yumkinu satruhu wa ikhfa'uhu illa takabbur. Malamai wato bayan nazari da suka yi suka ga cewa duk wani zunubi da ka sani mutum na iya ɓoye shi, wa ikhfa'uhu, ya batar da shi yanda ba za a gan shi ba, illa takabbur, sai dai in yana da girman kai, fa innahu fisqun yalzamuhu al-i'lan, domin wani fasikanci ne wanda yake nuna shi ya lazimce shi. Wa huwa aslul isyan, kuma shine asalin sabo da aka yi wa Allah kulluhu kullahu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: yuhsharu al-mutakabbiruna yawm al-qiyamah, za a tada masu girman kai ran tashin kiyama, amsalu dharra, kaman kwayan zarra. Ran tashin kiyama duk mai girman kai zai tashi gan shi dan tsit, dan ƙarami. Mutane ga su manya manya da jikinsu, amma shi sai dan tsit, dan ƙarami. Fi suratul ko fi suwarir rijal, a sura na mutane, ya ga shahu dhil, wato wulakanci zai lulluɓe su, fi kulli makan, duk inda suka je ana ture su, ana tattaka su. Alhadis wato hasanahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadis kuma ya ce hadisi ne mai kyau. Fa tusgaru lahum ajsamuhum, ana kaskanta, ana rage jikinsu, fil hashr, lokacin da za a tada mutane, hina yadurruhum tasghiruhum, lokacin da mai daga jikinsu ƙarami zai cutar da su, domin yana so ya tashi da cikin mutane. Wa tu'zamu lahum fin nar, amma in sun shiga wuta, hina yadurruhum azamuhum azamuha, in sun shiga wuta kuma wayannan dan ƙananan mutanen da sun shiga wuta, kamar yadda ake saka wani abinci ne ake saka an dafa shi wuta sai kumbura, biredi. To haka ana jefa su wuta kuma sai su kumbura, su zama manya katti, domin wuta ta ji daɗin ƙone su. Wato lokacin da ya kamata su zama suna da jiki su yi alfahari, sai Allah ya bayyana su a bainar khala'i, ga sunan yan tsit. Amma da aka jefa su wuta, inda ya kamata su zama ƙanana yadda wuta ba za ta ƙone su, sai Allah ya ƙara girman su. Allah ya tsare mu. ثم ذكر حال المتكبرين بالنسبة للوحي إذا سئلوا عنه. Yanzu Allah zai ba mu bayanin masu girman kai, wato an kwatanta shi da wahayi, idan an tambaye su game da wahayin. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
To, wa idza qila lahum, idan aka ce musu, ai almutakabbirin, wannan masu girman kai, aka tambaye su, mislun Nadar ibn al-Harth, ماذا istifham istifhamiyya, in an tambaye su tambaya ta tambaya ne kuma, wa za mawsulati wasilatuha, in aka tambaye su menene anzala rabbukum, ubangijin ku ya saukar, ala Muhammad, qalu huwa asatiru, yani akadhib al-awwalin. In an tambaye su ماذا anzala rabbukum, me ubangijin ku ya saukar, qalu asatirul awwalin, abin da ubangijin ya sauka ai abun nan ne, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Walam yunzal alaihi shay'un, ba wani abu da aka so kan mishi. Walizalika lam yansubu. Da aka ce musu me Ubangiji kai, suka ce asatiru, ba su ce asatira ba, domin an tambaye ka ya kamata ya zama maf'ulun bihi asatira, sai suka ce asatiru, wa rafa'u ala annahu khabar mubtada, ay qalu kalamuhu asatirul awwalin. Da aka tambaye su me Allah ya sauka, suka ce maganar shi maganar kissoshi ne mutanen da. Da ma sun yadda cewa an saukar da wani abu, me aka saukar mishi? Sai su ce an saukar mishi da kissoshin mutanen da. Kun gane bambanci? Wani abubuwa ne lata'if na Qur'ani, na fahimtar ma'anoni na Qur'ani, wato ba su ɗauki ma an saukar mishi da wani abu. Abun da ke karantawa nan wayansu kissoshi ne, asatirul awwali. Mal asaf, ku sani fa, Inna qaumi takhadhu hadha alquran idin ko mutane fa ba tare da sani ba fa sun ɗauki Qur'anin nan kamar tatsuniyoyi. Kamar ake ba mu labari, wani bawan Allah a Sokoto da ya ji irin tafsiri, malam na tafsiri, ana fasa baki, ana bayani, sai ce, "A ashe wanga Qur'anin nan ɗumi na." Sai aka ce mishi, "Ah, to da kai me ka ɗauka?" Ya ce, "Ni ɗauka karatu na." Yana bani kawai karatu na irin ai ta faɗa dai kamar yadda abubuwa suke. Ya ji magana daki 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 daki, bayani daki daki. To har yanzu mal asaf musulmai mun ɗauki Qur'ani asatirul awwali, inda za ka yi magana Musa, za ka yi magana Adam, za ka yi magana abubuwa ai ta yi. Amma akwai ahkam, hukunce hukunce, yi kaza, bar kaza. Muna bin hukunce hukunce? La, illa qalil, ɗan kaɗan muke bi. To kaga halin mu, lisanul hal ake kiran shi, halin mu ya nuna bambancin mu kaɗan ne. In dai maganan Qur'ani ne, sai dai a yi ta tilawacin shi, a yi ta competition, a yi ta abubuwa dai, a yi ta abubuwa, amma aiki da ainihin ruhin Qur'ani. Aisha radiyallahu anha an tambaye ta an khuluqir rasul, ya halin annabi, tace khuluquhu alquran. Qur'an ne ke tafiya kawai da jini, halayen shi. To mu fa, Allah shirya da mu. Liyahmilu.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
To wannan ya kasance liyahmilu fi aqibatil amr, a ƙarshen al'amari da wayannan mutanen nan za su ɗauki auzarahum, zunubahum, za su ɗauko zunubansu kamilatan, cikakku, wato lam yukfar min shay, ba za a bar wani abu daga cikin abun nan ba, za a kafirtar, wato ba za a hana su wani abu cikin zunubin su ba, yawmal qiyama, ran tashin kiyama. Wa min ba'd, kuma daga cikin kuma auzarin ladina yadullunahum, daga cikin kuma zunuban waɗanda suke batarwa, bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba, li'annahum da'awhum ila dalala, domin ko suna kiran su zuwa gaba da fattaba'uhum, suka bi su, fastashriku fil ithm, saboda haka suka yi musharaka a laifi. Duk wanda ya kira wani mutum ya batar da shi, to wannan mutumin nan da ya ɓace, duk abin da ya yi na ɓata, laifin nan, bayan laifin na kan shi wanda ya ɓace, sannan kuma za a ɗebo daga laifin shi a sa a wanda ya ɓatar da shi. Shi yasa in kana wa'azi ka kiyaye abin da kake faɗa. Wani na can nesa zai ɗauki magana ka, kai kuma ka san ba tare da ilimi ka ɓatar da shi ba, to duk ɓarnar da zai yi bayan ka yana nan a wuyanka. Bayan kuma laifin da mutum ya yi na ɓatar da mutane, shi kanshi wannan babban laifi ne. Sai na Allah ke gaya muna, to ku sani, ala littanbihi, sa'a ma yazirun, tir da abin da ya kasance ana ɗora musu, yahmilunahu hamlahum hadha, wato tir da abin da ya zama ana ɗora musu na laifinsu da laifin wayanda suka batar.
Alaga ta malam, ga mai musulunta mace.
Tana jin Hausa? To ki kalmar shahada, ki ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kai ba da shaida abin da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon shi ne. Wannan kika zama musulma, yan uwanmu. Me sunanki?
Abigail.
Wani suna kike so na musulunci?
Maryam.
Maryam, to ni'mal ism. Ya kina da miji?
A'a.
To Allah ya baki miji na gari. Yanzu za ki wanka, sannan za a nuna miki abubuwa da zaki na ibada na sallah, sannan kuma za ki ci gaba da azumi in kina da tsarki. Ina kayan masu musulunta?
Za a kawo mata.
Ok, to ki hankuri.
Kawo kaya.
Akwai iyalin Shatiman Hadeja marigayi sun kawo kayan Ta guda 50 50, maza da mata, domin aka ba su. Allah ya saka musu da alheri.
Alaga ta malam, ga mai musulunta mace.
To ita kuma me take, tana jin Hausa?
Tana jin Hausa.
To ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anna Muhammadan rasulullah. Kina ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, cewa kuma Muhammad manzon shi ne. Me sunanki?
Elizabeth.
Wani suna kike so?
Maryam.
Kai ma Maryam, masha Allah, to ni'mal ism. Kina da miji? Ba baki miji na gari. To akwai abin da zaki je ku yi wanka, kuma akwai ibada tun sallah, in dai kuna da tsarki, tsarki na wanda mata ke yi, za a abun nan ɗinku insha Allah, a nuna muku yadda kuke ibada, da kuma akwai azumi, watan azumi ne yanzu, za ku ci gaba da musulmai. Allah taimake ku.
Za a ba su kayan insha
Ku jira, za a ba ku tufa. So saboda haka mutane su ji tsoro, duk wanda ya taimaka, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a fa alaihi wuzruha wa wuzru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a. Duk wanda ya kawo muguwar hanya a musulunci, to laifin shi da kuma laifin wanda ya bi shi tana nan a wuyan shi. Duk wanda ya taimaka aka batar da al'umma, ko ya raba al'umma, ko ya ɗora mutane da jahilcinsu bi ghairi ilm, da Allah ce bi ghairi ilm, yudillunahum bi ghairi ilm. Ka san mutane ba su da ilimi, ka zo ka batar da su, to wannan kana da laifinsu da suka yi. Kun ga kenan duk wanda suka batar da mutane suka mai da su, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Duk wanda suka daddatse addinin su, suka rarraba shi, suka gudu tsirashi, suka zama kungiyoyi daban-daban daban, Annabi alaihi salatu wasalam, Allah ce kai ba ka da wani abu tare da su. To wanda kuma aka barranta Annabi da shi, wannan ya gama yawo. Ashe kenan masu kirkiro abu da ilimi ko mazhab ko wani abu wanda yake bai da sila da addinin musulunci su batar da mutane, to duk yawan mutanen da suka bata suna ɗauke da zurbansu. Allah ya tsare mu. Ba kuma haka ba, wanda ya yaɗa ma, wanda ya yaɗa, kai ka zauna ma, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. In ka ji ma mutane na kutsawa cikin ayoyin Allah, ana izgili da ayoyin Allah, to kakka zauna cikin wayannan mutane. In ka zauna kuma kana tare da su. Saboda yanzu da ake watsa abubuwa ta intanet, duk inda ka je inda ake sabon Allah, duk inda ka je ake izgili da ayoyin Allah, duk inda ka je da ake cutan bayan Allah, in ya zo maka kai kakka watsa shi, kai delete kawai, ka kuma yi da shi ta watsuwa, ba abun watsa ba ne. Domin wani zuciyar shi tana da rauni, zuciyar shi ba abin da yake nema, kamar kuda yake. Yanzu da za ka fetsa turare nan, ka komai, ka gyara komai, ka zo ka kawo ɗan kashi a nan, ina kudan zai je? To haka wani zuciyar shi take, kullum yana neman ya tsada shi akir, yana neman abu wanda yake gurɓataccen abu. To shi yasa aka hana yaɗa barna. Wanda ya yaɗa barna, ko da ba shi ya barnar ba, sai dai in yayi ta litambih. In ka yaɗa barna ka yi ta litambih, wannan to babu laifi. Ka ce ga wata barna ta bayyana, ga abin da ake cewa, ga kuma inda ta, ka haɗa ta da maganinta, to wannan kuma kada ya je ya ganshi wani wuri ya ɗauka ne. Allah shirya da mu.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
To Allah ce kan makar ladina istakbaru anil iman, wayannan da suka yi girman kai sai kuma suka yi makirci, wato suka yi qad makara ladina min qablihim, wanda suke gabanin su, wato Quraish, gabanin Quraish, wa amsalihim mimman yatakabbaru al'an, ga wanda suke girman kai a yanzu, mislu Namrud bin Kan'an al-jabbar, wa kana azama ahli al-ard tajabburan. Wato Namrud ɗin nan ibn Kan'an shine duk cikin halittan da Allah ya yi wanda ya fi wato Girman kai da zalunci cikin ƙasa. Fi zamanin Ibrahim, wanda ya kasance a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, bana sarhan tawilan, ya ce a mai wani dogon gini, wato kaman fila, liyas'ada ma'ahu ila samai, domin ya hau wannan ginin, li yuqatil ahlaha, ya faɗa da mutanen da ke ciki. Kamar bayan shi Fir'auna shi ma ya zo irin wannan. Fata Allah, sai Allah ya zo ma ƙasa da bunyanan, wannan ginin da suka yi, min alqawaid, daga ƙasan shi, daga tushen shi, Allah ya zo mishi asasihi. Fa arsala alaihi rih, Allah aiko iska wa zalazil da kuma girgizan ƙasa, fa hadamatu, ta rusa shi. Fa kharra alaihim saqaf, sai rufin ya faɗo musu, min fawqihim, daga saman su, ai wa hum tahtahu, suna ƙarƙashin shi. Wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun, sai azaba ta zo musu ta daga inda ba sa tsammani, min jihat la takhtur bi balihim, ta hanyar da tsammani ba sa tsammani azaba zai zo musu. Allah aiko musu azaba. Wa huwa tamthil, wannan ayan nan tamthili ne li ifsadi ma abramahu almustakbirun, ana ba da misali ne ga bacin abin da masu girman kai suka kulla shi, min al-makri, na makirci, bil rusul, da annabawa. Wa sawa'an kana hunaka man yansaq fi'lan aw qawla, ya kasance shin akwai wanda ke bi ko babu. Wala yahtassu bi Namrud, wannan aya ba ta takaita da Namrud ba. Wa kullu man yamkuru, duk wanda ke makirci lil-din, ga addinin nan, fa inna hadha aqibahu, wannan shine ƙarshen shi. Ya akhudhuhu Allahu min haythu la ya'lam, Allah zai riƙe shi daga inda bai tsammani. Duk mai makirci, Allah zai zo wa ginin ma ta kasan shi, ta foundation din shi, qawaid, sai Allah ya rusa ka'ida din, sai saman ma ya faɗo ya rushe da shi. Saboda haka duk mai ma wannan addini kida ba yadda zai ci nasara. Zai ga lokacin da suke gine wannan abun sai suna samun nasara. A ba nasara ba ce, domin Allah zai iya zuwa musu ta ƙasa ta inda ba su tsammani, Allah ya halaka su, kamar yadda Allah ya halaka Namrud, Allah ya halaka Fir'auna, Allah ya halaka Ad wa Thamud wal Mu'tafika. Ga sunan mutane da yawa, mutane Allah ya halaka su dukkan su mai littakabbur, domin girman kai. Shin mu muna da girman kai ko ba mu da girman kai? Ban ji kwansa ba. Eh? To ku ji tsoron zai halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ana haliku wa fina salihun, za mu halaka akwai salihai kamar yadda kuka ce akwai. Annabi ya ce, na'am, idza kathura al-khabath, in barna ta yi yawa game gari, sai Allah ya zo ka ta halaka kowa, amma kullum yub'athu ala ma fi. Amma tashin kiyama, in kai salihi ne, to salihancin ka zai amfane ka ran tashin kiyama, domin za ta da kai akan niyyarka. Amma dai halaka a duniya, in kowa barna ta mamaye ƙasa, ba mai inkari, ba mai ihu, ba mai cewa a bari, to in barna ta zo, in Allah ya zo, kowa da kowa za ta shafa. Kuma abin da muka tunkara kenan. Yanzu mai wa'azi shine mu fara da ƙasar Saudi Arabia. Yanzu haka da nake magana akwai malamai, mun san su, bayan Allah ne, ba su da wani gori na siyasa miskala zarra, ba su fatan wai a ce suna hamayyan siyasa. A'a, su abin da suke so a tsaya, kuma sun yi karatu a manyan malamai magabatansu, ana karkacewa suka yi magana magana. Yanzu an kama su, an kama su, kuma ƙasa ta yi tsit. Sauran malaman suna nan suna cin shinkafa, menene? Shinkafa kaza, suna hawa bunu. Sauran malaman, wani malami cikinsu, Salman Auda, abin da ya yi, ƙasar Qatar ce ba ta shiri da ƙasar Saudi Arabia domin hamayya da suke takwara, sun cika mai hamayya, wacce na da kuɗi, wannan da kuɗi, ba sa nuna musu komai, sai ne suke faɗa, su rikici. Sai ce 'yan uwa biyu su bari. A Twitter ya rubuta cewa da dai ƙasashen nan biyu an yi sulhu tsakaninsu. To shi wani Balarabe, in ana halin jahiliya, Balarabe wala ya sani tam, bai san wai kana tsaka-tsaki ba, a'a, ko dai kana tare da ni ko kana tare da makiyina, amma wai kana wani munafunci, wai kai tsakiya, Balarabe bai yarda da wannan ba. In muna faɗa da mutum, to duk wanda yake tare da ni bai da wancan. Saboda haka sun ɗauki wannan Munafunci ne. Shikenan shi kuma ya ce a yi sulhu. A nan garin me ya faru? To da su ce a yi sulhu, shikenan sai aka kama shi. Ai wannan maƙiyin ƙasa ne, yana cin amanar ƙasa, yana kulle, yana kulle. Wato in jahiliya ta zo jahiliya, wanda ke tsaka-tsaki ma, wanda ke tsakiya ba son tsakiya, sai dai ko kana tare da mu ko kana tare da su. Yanzu ƙasar nan da ta wuta ta ƙone mutane, ana kashe mutane har yau, ba a bar kashe mutane ba, har yau ana kashe mutane da muke muku magana. Wani mutum ya ce to bari mu duba matsalan nan mu ga yadda za mu samu mafita, yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan, mutane su koma gonakinsu, mutane su ci gaba da kiwon su, abin nan. Ka tsaya ka ce bari ka sa idon adalci. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabin. Addini ne ce ka zama mai adalci. In ka ce wannan za ce a ka gan shi yana tare da bandits, commissioner of bandits, minister of bandits. Shine su ma haka nan, in da za su ji wani yana wani abun da za su ce mishi haka. Ba su yadda wai akwai wani tsakiya ba, kuma ba su yadda al'umma na iya zama jahila mustakbira ba. Al'umma na iya zama jahila mustakbira, al'umma gaba ɗaya. Kuma in ta zama irin wannan, tana girman kai, ta zama jahila, to halaka ya zo ne. Ko Saudi Arabia ko tsammanin ta tsira, can muka yi karatu, mun gode mata, mun gode ma malamanta, mun gode musu. To amma mun ga canji, ya kamata mun shiru? In mun shiru mun ha'ince su, mun cuce su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai Zufu Qaitain, wani sarkin Habasha mai ƙananan kafafuwa, mai gajerun kafafuwa, zai tsallaka Ka'aba. Ya ce ga annabi ya ce kamar ina ganin shi da gatarin shi yana sassare Ka'aba. Duk wannan kan da ke cikin Ka'aba shi zai sace shi. Bukhari wa Muslim. Umar bin Khattab ya ce wannan zai kasance ne lokacin da mutanen Makka suka halatta Makka. Kun san Makka gari ne wanda Allah ya haramta shi, ba shi ne gari mai alfarma ba. To lokacin da suka mai da Makka kamar New York City, kuma ɗauki hanya ta zama ba ta da ƙadasa, ba ta da girma, daraja idan mutane. Ya kamata in ka shiga garin Makka, wa man dakhalahu kana aminan, aka ce ko wanda ya shige shi ya zama amintacce. Ya kamata duk wanda ya je garin Makka ɗayan biyu, ko ya je tijara ta halal ya je ya fito, ko ya je karatu, ko ya je ibada. Wa tahhir baita lit ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Haka ake so, sallah, sallah, ibada. To amma shi ake mu kama muna da jaliya, mutanenmu, Hausawanmu da sauran ƙabilun da bare-bari da sauransu, muna can muna da jaliya, suna can zaune. Shin abin nan uku suke yi? La bayanin fasadin da ba a yi. Don Allah ya aiko wannan sarkin fa ya rusa Ka'aba. Mu ɗin nan fa, mu ɗin nan fa, me ba zai halaka mu ba? Gashi nan an jefa mana hatsi ma. Duk a cikin abu ba abu kamar mulki. Ku je ku tambaya 'yan sarakuna ku ji me mulki. Ba abu kamar mulki. Kuma Allah ce la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala wa duma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa tukhfi suduruhum akbar. Min dunikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-a'immatu min Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu hadha al-amnu azizan mani'an hatta yamdi alaihi 12 khalifa kulluhum min Quraish. Lokacin da Quraish suka bar shugabancin musulunci, musulunci sai rugujewa yake har inda muka kai yanzu. Manya wanda suka fi yawa su suke mulki. Kun san me yasa? In ba su suka yi mulki ba, in kun ba wanda ba su da yawa mulki, shi wanda zai gajin masu yawan tsoro sai ya samu wakilansu, su ne za su rinka juya mishi akala, kuma barna za su yi a cikin ƙasa.
Minority. Domin shi minority bai da zuciyan cewa eh, ni ne ni. To sai abin da wayan suke so, cabal. To gashi dai muna zaune tsakar rana, wannan ƙasa da Allah ya muna komai, ya fitar muna da ɗan Fodiyo, ya fitar muna da sunna, ƙasar da an yi wa'azi ba inda ba a ba wa'azi na ƙoƙarin cire bidi'a da kawo sunna, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ko akwai lungun da ba su shiga ba? Akwai wanda bai ji karatu ba irin wannan ƙasa? Mun kai ga wai a cikin mu laysa minna rajulun rashid, ba wanda zai iya jan mu, babu wanda zai iya jan mu. Kun ba da mulki, kun san yaushe zai dawo? Tunda maganan kuɗi ne, ba ku da kuɗin, ba ku da kuɗin, kuma maganan kuɗi ne, kuma a ƙara talauta ku, domin an gane jawwi kalbaka yuti'ka, karanka ka sa ya ji yunwa, sai ka zo da abinci, sai maka da'a. Sun gane mu, ku al'umma ne ba ma buƙatar. I have nothing for you, nothing, ba abin da zan muku. Dole in gaya muku wannan magana domin na san abin da na ba ku, na ba wakilanku da suke sayar da ku, wakilansu su kowa zuwa sayar da mu. A za wai mu sai kawo muna religious card, in an ba mu addini, wai ƙarya muke yin gaya ma. Wallahi dalar ne ake bi, ba wani religion ba. Wai dan arewa ne zai ce ma yana bin wani religion? Maƙaryaci. Wani religion yake bi? Ƙarya ne, dala ya gani. To in mun sayar da haƙƙinmu, mun sayar da ƙarfinmu, kun san yaushe Quraysh suka dinga faɗa tsakaninsu, Bani Hashim da Bani Umayya. Bani Umayya suna mulki, duk 12 khalifan nan duka daga Bani Umayya ne. Ƙarshen su Yazid bin Abdul Malik shine na ƙarshe. Bayan shi al'umma ta sake ɗauruwa akan mutum ɗaya ba. Bani Hashim suka zo suka kashe, suka ɗauki mulki daga Dimashq suka mai da shi Baghdad. Daga Baghdad ɗin su kuma Bani Hashim ke mulki ba, suke mulki. Da Furs kuma Allah ya zo da Tatar da Magol, kawai a suka ɗan kama suka riƙe har dai ƙarshen ta Ataturk ya zo ya ce wannan khilafa mun gaji da ita, ƙwallon mangwaro ne, kuda ya dame mu, mu yar da shi. Suka yar da shi, kudan ya basu khilafa. Shi yasa yanzu ba wani mutum mai hankali wanda ya ce ana khalifatul rasul shi dan faɗa tsakani. To gashi nan muna yi hasada tsakaninmu. Wasu suna tsammanin mulkin nan wasa ne, suna tsammani malam zai magana game da siyasa kawai don ya ba ku urda, wato ya ba ku wuri ku dinga zagin shi kuna abun nan. Ba haka ba ne, yayi ne li'annahu haqq, gaskiya ne. Ba ka miƙa mulki haka na. Akwai wani Ali Mazru'i, wani mutumin Tanzania, Allah ya mishi rasuwa, Allah ya ji kanshi. Lokacin da aka ɗauko 1999, aka ɗauko mulki aka bayar Obasanjo, ya ce kai 'yan arewa, ba ku san ciwon kanku ba, mulki ku ɗauko ku bashi. Ya ce ma ba a ba da mulki ma na ɗaya sai da negotiation, negotiations. To yau kun ba da mulki da wani negotiations? Kar ka kawo mun magana ai musulmi musulmi, ƙarya kake kai ma mai maganan nan ba musulmi musulmi ba ne. Domin wa yake cewa musulunci? Ba wani wanda cikinsu ya ce yana yi ma musulunci, babu shi. Ba wanda ma ya ikirari. Na ɗaya ba sai ma mutum na ikirari ba, mutum ne yana tsaye yana jin rediyon shi, yana wani abubuwa, yana wasu abubuwa, sai wani zai zo ya gitta, sai ka ce kai tsaya tsaya tsaya, mutumin nan na sallah, kakka bi gaban shi. Mutum ya ce kai ba sallah nike ba, ni na jin a kayana ne. Sai ka matsa, a'a, kakka bi gaban shi, sallah yake yi. Wani irin sakar wannan? Ba musulunci muke yi wa ba. Sun faɗa, kai kuma ka ce a'a musulunci. Sannan kuma an talauta ka, talauci iyakan talauci ka gan shi, barna ka gan shi iyakan barna. Yanzu nan da na shiga daji, banin gaya muku ba, da na shiga daji, mutanen da suka fi tsananin ƙiyayya da ni Game da a kawo sulhu, ba wanda mutane kamar mutanen South West, da musulman da wanda ba musulman ba, ba sa so mu sulhu, ba sa so. Sannan kuma kun fara, bayan kun fara Muslim, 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 to sai aka je Lagos. Su wa'annan da kuke cewa mutumin nan da ya ce ba sallah nake ba, ka ce a'a sallah yake, ka abi gaban shi. Sai kuma ƙarshe a Lagos sai zo ya ce, kai jama'a na, ku zaɓi wanda ba musulmi ba. Alhali 80 cikin 100 na mutanen Lagos musulmai ne. Latif Jakande tun lokacin da aka yi shi ba sake yin Kirista a wurin ba a Lagos sai da ya zo. To kuɗin nan da kuke Muslim Muslim, me yasa ba ku je Lagos kuka ce a'a kai ya kuma ka yaudare mu ka ce kuma a yi Kirista a Lagos? Kun ci sun yi magana? Har shugabannin musulmi nasu na can sun ce mun fito mun goyi baya a Kirista a Lagos. In magana Yarabanci ne, ba maganan Kirista, ba maganan musulmi. Amma an zo arewa, domin ana amfani da kaliman addini, ko da na san yaudara ce, wallahi duk mai maka magana addini in baka ba, sai dai in bai koshi da dala ba. Ana gaya maka ne gaskiya. Abin da sani kuma kan na ga mun ɗauko hanyar halaka in ba mu haɗa kanmu ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an. Amma Allah ya ce bi hablillah, da igewa, da igiyar Allah. Mu haɗu da igiyar Allah. Kuma wannan yawan da Allah ya ba mu ba ya ba mu ba ne abathan haka nan kawai, dan mu zama haske, mu yi wanka, mu gyaru, mu zama haske fitila, mu gyaru kuma mu gyara wa'yansu. Shine hikimar Allah. Mu gyaru kuma mu gyara me? Wa'yansu. Ba mu ci ba mu ƙoshi, su ma mu ba su su ci su ƙoshi. Shine it's my turn. Kun ci ko ba ku ci ba? Kun ci shekara 8, kun ɗanɗana, kun ci, kun sha, kun ƙoshi, kun yi ƙiba, kun yi mulmul. To ku kaɗai dole ku bayar, dole ku bayar. To ina za mu yadda wannan al'umma ta halaka? Ba wani abu ba ne ko rashin tadarru'i da rashin tawadu'i da rashin kuma sanin ya kamata da jefa ma mutanen alheri sharri. Duk wanda ya gina ramin mugunta me shi yake fadawa cikin shi. Saboda haka muna roƙon Allah shi da mu. Thumma yawmal qiyamati.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Masha Allah. To wani ke tambaya wai magana cin doki. Wayansu suna tafiya sun je kudu, sai aka kawo abinci aka ce akwai naman doki a ciki. Wayansu sun ci, wayansu ba su ci ba. Shi naman doki kamar yadda na ce, malamai sun ce, Abu Hanifa da Malik sun ce makaruhi ne, makaruh. Amma wanda ke da lalura zai ci. Ahmad da Shafi'i kuma suna gani a ba makaruh ba ne, mubah ne, ba sai ka nemi lalura ba, kawai da ka gan shi ka ci. Saboda haka in mutum ya kyamace shi akan makaruhi, to wannan yayi. In akwai matsalar nama ko akuya ko wani abu bushmeat ya ci a kawo, wannan yayi. Amma in zama babu kuma cin naman dole ne, in ya ci wannan makaruhi ne kawai. Allah ya shirya da mu.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Darasi ɗiɗaɓum, rukunu sani lil Islam, wa iqami salati, darnuki julde dow sharil e nder rukuniiji ɗin wi'i heeci keenya e keenya. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi'i, fa in taabu, kul ɓe tuubi daga aybe maɓɓe, wa aqamu salata, ɓe darni julde dow sharil mayri, wa atu zakata, ɓe ndokki asakar mardi maɓɓe, na'i, be'i, baali, fa ikhwanukum, ɓe laatake bandiraaɓe mooɗon, fiddiini, nder diina. To ɓe darna julde, ɓe tuubaay, ɓe ndokka asakar, ɓe laataaki bandiraaɓe mooɗon. Wa nufassilul ayati, min payyitina ayaaje, li qawmi ya'lamuna, to adune annduɓe. To on ndaari nder Suratu Tawba aya 11, on ngi'ay nde ayaare to Allah umri ko moye tuuba daga aybe muɗum, darna julde dow sharil, hokka asagar jawdi muɗum. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Jabir wi, mi nani lilaaɗo e ɗo wi'a, bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salati. Ko hendi neɗɗo e kefeero, ko hendi neɗɗo e shirka hawtuki ceniiɗo e goɗɗo, ɗalki julde. To on ɗali julde, on laatake heeferɓe. To on ɗali julde, on laatake ɓe shirka nder ummaatoore Annabi Muhammad. Ko moye maayi ɗon hawta e goɗɗo, ceniiɗo e goɗɗo, ko moye maayi ɗo waɗa keferci, o nattata aljanna nyande jaango. Gina Allah laamiiɗo e ɗo wi'a, utlu ma uhiya ilayka, an lilaaɗo jannga ko en lildoyi e majjum to maaɗa, minal kitaabi, daga deftere nde en jippini. Onon ma janngon deftere nde en lildoyi Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqimi salata, e wi lilaaɗo darna julde, onon ma darnon julde. To on darna julde, on ngi'ata lilaaɗo nyande jaango. Inna salata, kayri julde, tanha, e nde haɗa gaɗoowo nde dow sharil, anil fahsha'i, daga aybe mawɗe, kazzina, bano jeenuki, wa sariqati, e wujjuki, wa qatali nafsi, e wargo. Ta juula, ceniiɗo e jaɓa julde maaɗa, a waawata njeena, a waawata ngujja, a waawata mbara goɗɗo. Wal munkari, fuu ko en haɗi nder diina, ta ɗon juula, ceniiɗo e jaɓa julde maaɗa, to ɗum watta ko ngaɗa ɗum. Ta yi bo a waɗa ɗum, to ko da a juula, ceniiɗo jaɓata julde ma. Sey Allah laamiiɗo wi, wala zikrullahi akbar. Siftoraago ceniiɗo, ko ɗume ko ngatta siftorɗa no ceniiɗo e wara ɗum, kanjum ɓuri mango. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ceniiɗo e ɗon andi kuuje mooɗon. To on natti nder ladde, imo ɗon yi'a on, on natti nder ndiyam, imo ɗon yi'a on, on natti niɓre, imo ɗon yi'a ko kuwoton. Kuma e woodi nyalnde nde ngarton jungo makko, ginnohon tuubon ngarton nder ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innama masalu salati, en holli julde kayre no nde woni, ka masali nahari ghamrin bi babi ahadikum, bano wonde wayre yeeso wuro neɗɗo. Neɗɗo e ɗo woodi wayre nde ndiyam laɓɗan yeeso wuro muɗum. Yaqtahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin. Ko nde imo ɗon natta nde jowi imo looto. O natta subana o looto, sarde zura o natta, asira, magariba, isha o natta o looto. Fama tarawna zalika, no ngi'oton o loototoɗo nde jowi nder nyalnde, yubqi min darnihi fa innakum la tadaruna ma balagat bihi salatu. E on ngi'a tuundi e horo to makko, a lootake nde jowi nder nyalnde, no e watta en heɓa asawre ko en heɓa tuundi to maaɗa. To no hon julde, ta juula julɗe jowi nder daga fingo yaaki yango naange, ko kamin ɗaano, to a hororaaki goɗɗe aybe hakkunde maaɗa e ceniiɗo, ta maayi a natta aljanna. Allah nattina en aljanna. Wa qala ta'ala, hafizu, ndeenon, hafizu, ndeenon onon ɓiɓɓe Adam, ala salawati, dow julɗe jowi, wa salatil wusɗa, e julde asira, wa qumu lillahi, ndaroɗon gin ceniiɗo, qanitina, on nuɗɗina, on jippina ko'e mooɗon, ngarton nder ummaatoore. To on ndaari nder Suratu Baqara ɗo, aya 28, 3, To on ngi'ay ɗe ayaaji ginnohon, modibbo iɗon nodda hakkilo meɗen, ngarten nder ummatore, njuulen, ndenen ko ɗume, alen wargo, alen nanguki ummatore en jaara nder ladde hay to e rokki en ceede, ɗum na en kooje julɗo. Ginnohon Allah laamiɗo heɓtina en, Allah heɓtina on onon ma, Allah wartira en nder ummatore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai addu'a, akwai Alhaji Ibrahim Abdullahi Abdulhamid Uja, wanda ya kawo Alƙur'ani guda 49, yana buƙatan a yi wa mahaifiyarsa addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, Hajiya Ruƙayya. To, amin ya Rabbi. Akwai iyalan Hassan da suka kawo kayan masu Shatima Hadeja da suka kawo kayayyakin masu musulunta a ɓangaren maza da ɓangaren mata, duka suna nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Jama'a da dama waɗanda suke taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
To, a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin naku yana ja.
Oh, yana da lantarki ko?
Na'am. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم محمدا وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka da muka shiga, Allah ka karɓi ibadunmu a ciki. Allah ka sa muna cikin waɗanda aka gafartawa zunubansu, aka 'yanta su daga cikin wuta. Marasa lafiya, Allah lafiya. Waɗanda suke cikin halin ƙaƙa na kayi, Allah ka warware musu. Waɗanda suka mutu, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta zama makomansu, mu kuma Allah ya kyautata mu. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.